Kitabu sahwi, littafin rafkannuwa. Karfin hali ake yi a yi ƙoƙari saboda a samu sallan ko rabi ko 2/3, amma in ba haka ba, wallahi tallahi wani zai sallame sallah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ba shi da ko 1/3 na sallan da ya yi. Saboda sallar da za ka samu lada gwargwadon abin da ka hankalci sallar, Allahu akbar, kana su ka san me kake ciki har ka sallame. A lokacin da shaidan ya zo ya ɗauke ka kuka shiga kasuwa, baka da wannan ladan wannan lokaci. Lokacin da ya zo ya ɗauke ka kuka shiga wuri kaza, lokacin da ya ɗauke ka kuka je wuri kaza, duk ya haramta maka ladan wannan sallar kenan. Shi lokacin da ka samu kake tare da Allah, shine zaka samu ladan wannan sallar. To abin da ake so kenan, kana Allahu akbar hakka ce assalamu alaikum, kana tare da Allah. Yaya za a yi mu dawo da wannan tarbiyya? Eh? Sai da me? Ina mana sai da taimakon Allah. Ya ce masa me? To mana addinin musulunci addu'a kadai ta kawo, bata kawo aiki ba? Ka ce sai da taimakon Allah, wanda Allah ya aiko maka Muhammadu bin Abdullahi bai taimaka maka ba? Akwai kuma wani taimako sama da Allah ya aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ba mu gama karatun ba, amma har mun manta. Addinin musulunci addini na addu'a kadai ko da aiki? Aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalli rigansa mai yayi, wanda ya kalli gonarsa mai yayi, wanda ya kalli hulansa da surfaninsa mai yayi. Amma kai gobe sai ka ɗinka wanda ya fi wannan ma surfani. A'a. Aiki ake son ka yi. Daga aiki yau, aiki gobe, sai ga karin jayi shaidan. Manzon Allah sallallahu yanzu muka gama karatu, ba mu gama ba, amma mun manta da fiqhun da ke cikin karatu. Me wannan karatu ke nuna? Manzon Allah ya kalla, ku je ku bashi wannan riga, za ta shiga, na kalle ta a cikin sallah. Ba wai ta shiga, wata ruwa alhatimi anifan an salati. Amma sahabi ma sai aka ce thumma raja ila salatihi, sa'annan ya dawo a cikin sallah, ya dawo zuwa raja'a, ya dawo ila ya fita ko ya dan fita. Sai an hada da aiki da addu'a. In ka ce addu'a kadai ba zai tafi ba, in ka ce aiki kadai kana aiki kana addu'a, to shine zaka samu biyan buƙata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu sahwi, littafin rabkannuwa kenan. Babu al'amali fi sahwi, babin da ya zo na bayanin in ka samu kokonto ko shakka ko rabkannuwa a cikin sallarka, ya za ka yi ka gyara sallarka? Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da kai yadda za ka gyara sallarka, to ya raba ka da shaiɗan kenan. Ko shaiɗan ya zo ya yaudare ka dan ya raba ka da, to manzon Allah ya baka sandar da za ka yaki shaiɗan. Wannan ilimi kenan. To waɗanda ke shan wahala a ciki shine mata da suke suna da ƙarancin ilimi a cikin gyara sallah. Tana fara sallah sai shaiɗan zai rubuta assalamu alaikum, sai ta sake sabo. To abin da shaiɗan ke so kenan. Amma har kika iya gyara sallarki, ya zo ya bata miki lokaci, kika gyara, kika yi sujjada qabli ko ba'di, to yafi tsoron ki da wacce za ta sallame ta ce za ta sake sabon sallah, za ta sake sabuwar sallah, za ta sake sabuwar sallah. To abin da yake so kenan. Shi yasa aka ce fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala ash-shaytan min alfi abidin. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala ash-shaytan min alfi abidin bila fiqhin wala tawarru. Duk sa'an da mutum ya Allahu akbar Sallan sirri sai Fatiha bayyana har ya wuce aya uku ya shiga tafi, to zai sujjada badi. In sallah ce ta bayyane ya ɓoye, in sallah ce ta ɓoye bayyana, inda ya tsallake sura, in ya tsallake aya uku ya tafi. Amma Allahu akbar sallar azhar ce min alhamdulillah rabb shaytuna, shikenan sai cika sallar sa ba abin da ya mishi zafi. An fahimta? Ko sallar isha Allahu akbar aka ji shi ya shiru, alhamdulillah shaytuna sai bayyana alhamdulillahi rabbil alamin. To dama ba wanda ya sani, shi a tsammani kana du'aul istiftahi ne. Allah ya rufa ma asiri, bin sai a tsammani kana du'aul istiftahi ne. Saboda rayuwar ta zamo liman ba so ake a ga yayi daidai ba, Allah Allah ake a ga yayi kuskure a kama shi kuskure a ce bai iya ba. To masifar da ta samu mutane kenan, kowa ya kasa zaman lafiya. Shekara 30 yana muku limanci, 20, 15 na ran da ya samu kuskure ɗaya, rannan duk sai unguwa an ji kuskuren liman. Ladan shekara 30 zai zo hamsa salawati zai kira sallah kamar agogo, ran da ya makara su ɗaya an kama surutu kenan, an kama surutu kenan, an kama kenan. To shi yasa kowa ya kasa zama lafiya ko? Qala haddathani Yahya عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن أحدكم إذا قام يصلي، تبس إن حرف توكيد ونصب، تبس داهر babu ko shakka ɗayanku in ya tsaya yana sallah, ja'ahu shaytanu falabasa alaihi, sai shaytan ya zo ya rikita mishi sallah, hatta la yajri kam sallah, har sai mutum ya waye gari bai sani ba raka'a ta farko ce ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, ya ma karanta Fatiha ko bai, ya karanta sura ko bai, ya yi ruku'i ko bai ba, ya yi sujjada ko bai ba. Fa idza wajada zalika ahadukum, kaga manzo Allah bai ce ba za ka shiga ciki ba, ya ce in haka ya faru falyasjud sajdataini wa huwa jalisun. Ma'ana ka gyara sallan yadda ya faɗa maka hadisan na karanta gaba, sai ka gyara, sai ka yi sujudan qabli ko ba'adi, gini akan hadisan na karanta gaba, ko shakka babba ko shakka karama, ko kai gini kan yakini ko falyataharra sawab. An fahimta? Idza taharraita sawab sajadta sujudan ba'diyan, idza banaita ala al-yaqin sajadta sujudan qabliyan. Hadha ashaddu ala ash-shaytan min an tasta'nifa salatan ukhra. Qala wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: inni la ansa aw ansa li as-sunnah. Wannan hadisin yana cikin riwayar da ta wahal da malamai, duk gatan da aka yi Muwatta Malik. Wannan hadisi balag ne, ba a same shi muttasil ba, hadisi ne da'if. Manya-manyan malamai har Ibn Abdul Barr duk sun ce an bi an yi an yadda za yi ma wannan hadisin gata ba a same shi ba, shi yasa da'ifi ne. Manzo Allah ce inni la'ansa au unassa li asunna, ni kan manta ko akan mantar da ni da na kafa sunna. To wannan hadisin da'ifi ne. Yace yana hadisai ne guda huɗu da aka bincika duk hadisan da ke cikin Muwatta, an yi musu gata, an sa an gyara su, an nemo musu wayannan guda huɗu, aka ce an rasa inda za a samu su balle a yi musu gyara, ke sa da'ifi ne. An fahimta? Saboda hadisan inni la ansa innama unassa li asunna, inni la ansa li usanna li asunna, inni kaza kaza. To aka ce wannan hadisin da'ifi ne, batili ne ma ko. قال ابن عبد البر في التمهيد: أما هذا الحديث بهذا اللفظ فلا أعلمه يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم بوجه من الوجوه مسندا ولا مقطوعا من غير هذا الوجه، والله أعلم. وهو أحد الأحاديث الأربعة في الموطأ التي لا توجد في غيره مسندة ولا مرسلة، والله أعلم.
Amma ce wa ma'anahu sahihun fil usul. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا سأل القاسم ابن محمد فقال إني أهم في صلاتي فيكثر ذلك علي. Yace ni kan samu wahami kokonto a cikin sallata so da yawa. Faqala al-Qasim ibn Muhammad imdi fi salatika, ka ci gaba da sallanka, kada ka shaurari shedan. Fa innahu lan yadhhaba anka hatta tansarifa wa anta taqulu ma atmamtu salati. Ai shedan ba zai rabu da kai ba har sai ka idar da sallar kana cewa to ai sallata bata cika ba, sallata bata cika ba. Yace ka manta da shedan, ka manta abin da Allah ya ce maka, wa in ma yanzaghannaka mina shaytan nazghun fasta'iz billahi. Kaifa tasta'izu billahi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba ruwan shi da kai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yasa yana kallon ka, kai ne baka ganin shi, ya san cikin fushi kake da shi kuma fada kake, a shirye kake kai fada da shi, to shi ya san wane ba zan samu komai ba gare shi, ya karanta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba ni da rabo akan shi. To sai ƙyale ka. Ko mace ce ko shakka da daddare kina zaune kiga abubuwa rai ya ɓaci, aka kasa bacci ko kasa bacci, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai karanta, sai ka shiga karanta ayatul kursi, shikenan ko menene zai gudu ya tafi. Shaitan ne ba zai taba samu, ba zai iya tsayawa a wajen maballe bata ma sha'aninka. An fahimci wannan? Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul jumu'a. Lokaci ya cika ko? Tura? Eh? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم. السلام عليكم. السلام.